Ne masu shiryuwa suka zama shiryayyu, da adalcin shi kuma da hikimar shi batattu suka ɓace. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ba a tambayar shi dan me ya aikata abin da ya aikata, bayi su ne ake tambaya dangane da abin da suke aikatawa. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gabaki ɗaya, kuma ya rasu ya bar mu akan wata hanya miƙaƙƙiya faratas, babu wanda yake kauce ma wannan hanyar sai wanda yake ɓatacce, sai wanda yake mai bin son zuciya, mai bin zato. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan gidan shi da waɗanda suka biyo irin hanyar su da kyautatawa har izuwa ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba sa yin amfani sai wanda ya zo ma Allah subhanahu wata'ala da kyakkyawar zuciya wadda babu matsala a cikinta. Bayan haka, ya bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu sani cewa tsoron Allah yana iya zama makwafi dangane da komai na rayuwar bawa. Amma idan mutum ya rasa tsoron Allah, to kuma babu wani abu da zai iya samu a duniya wannan abin ya zama makwafi ga tsoron Allah ɗin. Da haka komai ka rasa, idan kana da taƙawa da tsoron Allah, to wannan taƙawar za ta iya zaman maka maimakon wannan abin da ka rasa. Amma idan ka rasa taƙawa, to babu wani abu da za ka iya samu a duniya gaba ɗaya ya zama maka makwafin wannan taƙawar da ka rasa a rayuwarka ta duniya. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu tsayo akan bin dokokin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma mu dage akan koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dukkanin al'amuran rayuwarmu. Lallai a baya muna magana akan waɗansu ɓangarori na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yadda yake mu'amala da iyalan shi a waɗannan ɓangarorin. Har ila yau ne daga cikin ɓangarori na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kyakkyawar mu'amalar shi da yake yi da iyalai da kuma ƙoƙarin aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, akwai ɓangare wanda ya shafi ɓangaren taimakekeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi da iyalan shi. Manzon Allah ya kasance yana taimakon iyalan shi a ayyukan gida duk da yawan al'amura da yake da su. Shine jagora na al'ummar duniya gaba ɗaya, shine kwamanda na sojojin musulunci na duniya gaba ɗaya, sannan shine jagora a wurin limanci na sallolin al'umma, sannan kuma shine jagora a dukkanin al'amarin al'umma. Amma duka waɗannan nauyaye-nauyaye da al'amura ba su hana shi kuma ya zama idan ya shiga gida yana taimakekeniya da iyalan shi a wurin ayyukan da suka shafi ayyukan gida ba. Daga Aswad radiyallahu rahimahullahu ta'ala yana cewa na tambayi Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, na ce mata me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi idan ya shiga gida? Bana muna ganin mu'amalar manzon Allah a waje da yanda yake rayuwa, to idan kuma ya koma cikin gida, me manzon Allah yake yi idan ya shiga gida? Sai take cewa radiyallahu anha, kana yakunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salah kharaja ila as-salah. Tace manzon Allah idan ya dawo gida yana kasancewa ne a cikin aikace-aikacen gida na iyalan shi, sai idan lokacin sallah yayi, idan an kira sallah kuma kawai sai ya fice sai ya tafi masallaci. A wata riwayar kuma tana cewa kana basharan min albashar, manzon Allah mutum ne kamar yadda sauran mutane suke. Da haka idan ya shigo gida, yafli thawbahu, idan yana da riga wadda ta yage, yakan ɗauki allura da kanshi ya sa zare ya ɗinke rigar shi in ta yage. Sannan kuma wa yahlubu shatahu.
Idan yana da buƙatar nono, yakan je ya ɗauki ƙwarya ya je ya tatso nono a jikin akuyar shi ko tinkiyar shi da kanshi. Sannan wa yaqdimu nafsahu, yana tsayawa ya yi ma kanshi hidima da kanshi, ba zama yake yi kawai ya miƙe ƙafa komai sai dai a yi mai ba, a miƙo mai kaza, a kawo mai kaza, idan ba a yi mai ba ya dinga mazurai, yana masifa, yana zage-zage. Da haka yana yi ma kanshi hidima a cikin gida da kanshi, yakan tatsi nono da kanshi ya sha, yakan ɗinke rigar shi da hannun shi, sannan yakan yi duk wasu abubuwa wanda ya kamata mutum ya yi a cikin gida. Haka kuma yana daga cikin ɓangarori na taimakekeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi da iyalan shi a cikin gida, shine yana taimakekeniya da su a wurin ayyuka na alkhairi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza stayqadha ar-rajulu min al-layl ay wa ayqadha ahla fa salla ya rak'atayn kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Manzo Allah ya ce idan mutum ya tashi da daddare yayi sallah raka'a biyu, kuma ya tayar da iyalan shi suka tashi suka yi sallah raka'a biyu, to a wannan daren za a rubuta su a cikin masu zikirin Allah da yawa, maza da mata, wayanda Allah yake yaban su cewa wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Yace to idan mutum ya tashi da daddare ya tayar da iyalan shi suka yi wannan sallar raka'a biyu, to za a rubuta su a wannan babin. Da haka wannan yana daga cikin taimakekeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi da iyalan shi bayan ayyuka na gida, ayyuka kuma na da'a da ayyuka na ibada. Ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan goman ƙarshe na watan Ramadan suka shigo, yana raya daren shi, yana zage damtse. A riwayar mahadisin ya kasance wa aiqadha ahlahu, yana tayar da iyalan shi su ma su tashi su yi ibada, su bauta ma Allah. Duka wannan janibi ne na taimakekeniya, a taimaki juna akan da'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan yana daga cikin janibi na taimakekeniya da manzon Allah yake yi da iyalan shi, shine yana ba su shawara akan abin da ya kamata suke buƙatar shawara akai, sannan kuma shi da kanshi yana neman shawara a wurinsu idan yana so ya zartar da wani abu, ko da al'amarin yana daga cikin manyan al'amura na al'umma, ba wai sai abin da ya shafi gida da iyali kawai ba. Manzo Allah yana neman shawara a wurin iyalan shi, ba je kawai sai dai su ga ya zartar da abu ba, ba su san daga ina ba, ba su san me ya faru ba. Babban dalili akan wannan wanda ya ishe mu misali shine kissar abin da ya faru a lokacin sulhul Hudaybiyya, bayan an tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai, an hana su shiga garin Makka, ga su sun zo da hadaya, sun yi shirin yin aikin umara, an hana su kuma shiga. Manzon Allah ya ce kowa ya yanka dabba shi a haƙura a koma. Dukkaninsu hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci, sun rasa ya za su yi, ga Makka suna kallo amma kuma an ce ba za su shiga ba, ga su kuma suna da ƙarfin da za su iya shiga koda da ƙarfi ne, amma manzon Allah ya ce a bari kawai kowa ya yanka dabbar shi a nan ya yi aski, an warware wannan haramar da aikin umara. Mutane suka tsaya suna tunanin ko za a canza wata shawara, ko manzon Allah zai canza hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya shiga wurin Ummu Salama radiyallahu anha, yake faɗa mata cewa mutane sun shiga wani hali, na ce musu ga abin da za a yi, mutane sun ƙi. Sai ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce ya Rasulullah, ka fita kawai, ka je ka ɗauka dabbobinka ka yanka, ka kira mai aski ya maka aski, kakka yi ma kowa magana. Sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan shawarar. Manzon Allah yana fita ya yanka dabba shi, ya kira mai aski, aka yi mai aski, kowa sai ya tashi, wannan ya yi ma wannan aski, wannan ya yi ma wannan aski, kowa ya yanka dabbobin shi, suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shawarar iyali daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a ɓangaren al'amarin al'umma kenan gaba ɗaya, ina kuma ga al'amarin abin da ya shafi cikin gida da al'amarin abin da ya shafi rayuwar zamantakewa ta cikin gida. Da haka yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kyautata mu'amala da yake yi da iyalan shi, yana yin shawara da su A cikin al'amuran da ya shafi rayuwar shi da kuma al'amuran al'umma da al'amuran gida. Da haka kada mutum ya zamanto shi kawai duk abin da ya zartar ya zartar kawai, duk abin da ya yanke ya yanke kawai, ba abin da ya shafe shi da shawarar iyalan shi. Wani ma hatta abin da ya shafi suna da zai sanya ma 'ya'yan shi, babu ra'ayin matan shi ko iyalan shi a ciki, sai abin da ya ga dama, sai abin da ya zartar. Mace ta ɗauki ɗa a cikinta wata 9 tana rayuwa da shi, tana wahala, tana da sunaye a cikin ranta wanda take sha'awa a rayuwarta, amma ba ta da wannan haƙƙin da za a iya yin shawara da ita, ba ta da damar da za a nemi ra'ayinta, sai dai a zartar mata kawai da abin da aka ga dama, ko tana so ko ba ta so. Wannan ya saba makarantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah da iyalai akwai shawara da tattaunawa da iyali da neman yadda za a samu matsaya akan al'amura na rayuwa. Yana daga cikin ɓangarori da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kyautata rayuwa da iyalin shi, shine ɓangaren abin da ya shafi ado da kwalliya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai ado da kwalliya yana daga cikin mafiya girman babuka na kyakkyawar mu'amala ta zamantakewar aure, kamar yadda kuma ƙazanta da rashin ado da kwalliya yana daga cikin munana mu'amala ta zamantakewar aure. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kulawa da wannan babin iyakar kulawa. Manzon Allah ya kasance a babin halitta shine ajmalun nas, ya fi kowa kyau a babin halitta da wadda Allah madaukakin sarki ya halicce shi a wannan tsarin, a wannan sifa. Da haka manzon Allah shine mafi kyau a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. Amma duk da haka, duk da kyau na halittar shi, manzon Allah baya yin watsi da babin kwalliya da ado na rayuwar shi, na jikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bayyana wannan janibin a dukkan ɓangarorin rayuwar shi gaba ɗaya. Akwai ado, akwai kwalliya, akwai tsafta a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka samu wannan a dukkanin abin da ya shafi jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma ya sanya tsaftar jiki tana daga cikin ɗabi'u ko tana daga cikin al'amura na fitira wanda Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ashrun min alfitra, abubuwa guda 10 suna daga cikin fitira da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai. Daga ciki manzon Allah ya faɗi cewa akwai datse gashin baki, saboda barin gashin baki da yawa nau'i ne na ƙazanta wanda yake haifar da ƙazanta a jikin ɗan adam. Abinda zai sha ko zai ci zai rinka taɓa wannan gashin bakin wanda da yawa ƙazanta da datti yana taruwa a ciki. Da aka datse gashin baki, manzon Allah ya ce yana daga cikin fitira. Haka kuma barin gemu a jikin mutum, manzon Allah ya ce shi ma yana daga cikin fitira. Sannan aske gashin hammata da aske gashin mara shi ma duka yana daga cikin fitira. Sannan manzon Allah ya ce da yanke ƙumba, kada mutum ya rinka barin ƙumbar shi zako-zako wanda datti yana shiga yana taruwa a ciki, barin wannan ya saba ba fitira ta ɗan adam da Allah ya ɗabi'antar da mutum a kai. Wannan fitira ce ta dabbobi. Da haka wannan yana daga cikin tsafta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a kai. Sannan wanke hannuwa da kuskure baki da shaƙa ruwa, manzon Allah duk ya lissafa su daga cikin fitira, wanda duka wannan nau'i ne daga cikin nau'o'i na tsafta da ɗan adam zai tsaftace jikin shi da shi. Da haka wannan ya nuna mana cewa manzon Allah yana ba tsafta da kwalliya kulawa, iyakar kulawa. Sannan ma alwala da Allah ya ɗora mana a kullum, wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci gaba ɗaya addini ne wanda an gina shi akan tsafta da tsaftace jiki da kuma tsaftace wuri da inda mutum zai rayu a ciki. An tambayi Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya dawo gida me yake fara yi a lokacin da ya dawo gida? Sai take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya shigo gida Abin da yake farawa da shi shine yana farawa da yin aswaki, ya goge bakin shi. Saboda me? Saboda kyakkyawar mu'amala da iyalai. Ya fita waje, ya je ya yi magana, ya yi surutu da yawa, don haka watakila yana buƙatar ya tsaftace bakin shi, yana buƙatar ya sa aswaki ya wanke baki saboda ya shiga cikin iyalan shi a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali da cikakkiyar tsafta. Da haka wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya dawo gida, abin da yake farawa da shi kafin ya shiga wurin iyalan shi, sai ya fara tsaftace bakin shi, ya gyara bakin shi, sannan ya shiga wurin iyalan shi. Da haka wannan yana daga cikin kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar zamantakewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma manzon Allah yana kulawa da mazhar ɗin shi na waje, abin da ya shafi tufafin shi da kayan da zai sa, yana tsayawa ya tsaftace tufafin shi kuma ya sa kaya waɗanda suke masu kyau, masu ado, wanda yake duk wanda ya gan shi zai ga cewa yana da kwarjini, zai gan shi gani wanda yake na ban sha'awa da ƙayatarwa. Manzon Allah yana kulawa da wannan ɓangaren. Sannan manzon Allah yana kulawa da ƙanshin jikin shi. Ba ka taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tare da akwai turare yana ƙanshi a jikin shi ba, banda shi ƙanshi nashi kanshi wanda Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi da shi, wanda zufar jikin shi tana fitowa daga jikin shi amma ƙanshi take yi kamar turare. Amma manzon Allah bai wadatuwa da wannan. Duk lokacin da manzon Allah ya samu turare, sai ya sa turare a jikin shi, sai ya sa turare a jikin tufafin shi, saboda kyautata mu'amala da iyalan shi. Duk lokacin da ya kusanci iyalan shi, su ji cewa ƙanshi yana fitowa daga jikin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma manzon Allah yana ba da kulawa ta musamman dangane da abin da ya shafi hatta gashin kanshi. Manzon Allah yana ba da kulawa ta musamman akan gashin shi. Ya kasance yana taje gashin shi sosai, a wani lokaci ya taje da kanshi, wani lokaci kuma ya miƙa kanshi zuwa ga wata daga cikin matan shi ta taje mai gashin kanshi, saboda kulawa da yake yi da gashin. Ba ka taɓa ganin gashin kanshi a mutsitsike, duk ƙura duk datti, ba za ka ga gashin manzon Allah a haka ba. Yana ba shi kulawa ta musamman. Kulawar ta shafi abin da ya shafi taje shi, sannan kuma ta shafi abin da ya shafi shafa mai a jikin gashin. Duk lokacin da kaga gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga akwai mai a jiki, sannan kuma zaka gan shi a tashe, wani a taje. Wani lokaci yana haɗa shi gaba ɗaya ya zuba shi a baya, wani lokaci kuma yana raba kan ya zuba shi ɓangaren dama da hagu, sai kaga gashin gwanin ban sha'awa, gashi a taje, gashi kuma an sa mai mai, an yi mai ado. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka ganin gashin shi kaman gashin wani mahaukaci ko ɗan ƙwaya a burtike, babu tajewa, babu kulawa, babu tsafta. Idan mutum ya karanta shama'il na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman wanda Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya rubuta, zai ga babuka da yayi akan irin yadda manzon Allah yake ba da kulawa ta musamman akan gashin kanshi, wurin tsaftace shi da sa mai mai da kuma taje shi. Duka waɗannan babuka na musamman malamai suke buɗewa a cikin littattafan hadisi don bayanin irin tsafta da kulawa da manzon Allah yake yi da kanshi. Da haka duka wannan yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mu'amala, kyakkyawar mu'amala da iyalan shi. Baya shiga wurin iyalan shi da datti, baya shiga wurin iyalan shi da ƙazanta, ba sa ganin datti ko ƙazanta a tattare da shi. Ba irin mutumin da zaka ga ya samu in zai zauna a gida sai ya zama abin kyama, babu kyan gani, babu sura da za a kalla a ga sha'awar gani a jikin shi, ballantana kuma sauran sassa na jikin shi. Babu aski, hammatar shi na wari, gashi gashi nan ba kyan gani, yayi zufa, ya dawo yayi wahala, a haka zai zo ya zauna a cikin gida, babu wata kulawa da kanshi. Wannan ita ce bid'a a babin mu'amala da iyalai, saɓanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka koda kana da awar sunna a baki da wasu ayyuka da masallaci, to a nan ɗan bid'a ne kai a babin mu'amala da iyalai, saboda baka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin tsafta da kulawa da al'amuran iyalanka. Sannan daga cikin babuka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kulawa da su a babin kyautata mu'amala da iyalan shi Shine manzon Allah yana kulawa da babin nishaɗi da shaƙatawa wanda ya shafi iyali. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zama ake kullun kawai ai ta kuka a cikin gida ko kullun ai ta bakin ciki da damuwa a cikin gida ba. Ana ibada, sannan kuma ana nishaɗi, ana shaƙatawa a cikin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma zai fito fili a hadisai masu yawa wayanda ba su da iyaka na yadda manzon Allah yake mu'amalantar iyalin shi. Hadisin Aisha radiyallahu anha dalili ne akan wannan, cewa wata rana ranar Idi wasu mutanen Habasha sun zo suna wasa a cikin masallaci, ana wasan sallah. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce min, "Kina so ki yi kallo ne?" Nace eh. Tace sai na fito na zauna a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ɗora haɓata akan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kumatuna yana jikin kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina kallon wannan wasan da ake yi a cikin masallaci. Sai manzon Allah ya ce min, "Kin gaji haka?" In ce a'a. In ci gaba da kallo har sai da ya zo ya ce min, "Kin gaji haka?" Na ce eh. Ya ce, "To shi kenan, ki koma ciki." Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nishaɗi da shaƙatawa da iyalan shi. Haka kuma ya zo a ƙissar da ya tsere da Aisha radiyallahu anha a lokacin tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Ku yi gaba, za mu taho." Suka yi gaba, manzon Allah ya ce mu yi tsere. Suka yi tsere da Aisha radiyallahu anha, wanda ya shafi abin da ya shafi motsa jiki da kuma kula da lafiya na iyali a irin wannan yanayin. Haka kuma ya maimaitu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ita har da kanta take cewa sai da na tsere mai, sai daga baya kuma bayan wani lokaci, an ɗauki lokaci, na yi ƙiba, jikina ya yi nauyi, manzon Allah ya zo ya sake cewa a sake yin tsere. Muka sake yin tsere, sai manzon Allah ya tsere min. Sai manzon Allah ya ce, "Hadihi bitilka, ni ma na rama waccan da kika tsere, ni ma yanzu ni ma na tsere, na rama wancan da kika yi min." Da haka wannan duka babi ne na nishaɗi da shaƙatawa da iyalai a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma manzon Allah yakan yi tafiya da su kamar yadda ya gabata a baya, a yi ƙuri'a, a zaɓi wadda ƙuri'arta ta faɗo, a yi tafiya da ita. A lokacin tafiyar za mu ga yadda hadisan ake rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, irin yadda manzon Allah yake yi da su a hanya, a yi fira, a yi labarai, wannan ta kawo labarinta, manzon Allah ya ba ta labari, ita ma ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari, wanda duka wannan yana nuna nishaɗi da kuma shaƙatawa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan shi. Wata rana Aisha radiyallahu anha tana cewa ina zaune a cikin ɗaki, sai ga Sauda radiyallahu anha ta shigo, ta zo wurina, ta ziyarci ɗakina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, ni ina nan ɓangaren, Sauda tana zaune a nan ɓangaren. Aisha ta ce sai na ɗauko abinci na kawo mata, na ce ko ki ci? Idan ku ta ƙi ci, ta ce in ba ki ci ba to zan watsa miki abincin a fuskarki. Sai ta ƙi ci. Aisha ta ce sai na sa hannu na ɗebi abincin, sai na shafe mata a fuska. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗore da ƙafar shi ɗaya akan ƙafar ita Sauda ɗin. Sai ta ce sai manzon Allah ya janye ƙafar shi, ma'ana yana nufin manzon Allah yana ba ta dama ta tashi ta rama. Da haka yana janye ƙafar shi, sai ta tashi ita ma ta sa hannu ta ɗiba, ta watsa, ta ya shafa min a fuska. Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana ta dariya, yana murmushi, yana dariya, mu kuma muna ta wannan shafe-shafen tsakaninmu da ni da Sauda radiyallahu anha. Da haka gida ne wanda akwai nishaɗi, akwai jin daɗi, akwai kwanciyar hankali, ba gida ne wanda ake a takura a zaune da ƙuncin rayuwa ba tare da nishaɗi ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da wannan janibin na iyalan shi. Da haka wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole yana buƙatar irin wannan nau'in da irin wannan yanayin da canza yanayi na shaƙatawa da nishaɗi a cikin gidajenmu, da yanayin abin da zai haifar da sabunta rayuwa ta zamantakewa da iyali.
Wani yana zaune a gida watakila shekara da shekaru ba zai iya fita ma da iyalin shi su ɗan zagaya su ɗan je wani wuri ba, ko su zagaya haka kawai su je su ga gari, su ga yanda gari yake, su zagaya su dawo, su ɗan yi nishaɗi, a yi kallon gari a dawo. Ballantana kuma a je wani wuri na shaƙatawa ko a je wani wuri da ake kallo. Matar shi na zaune a gida shekara da shekaru, sai dai ta ji labarin an yi kaza, an gina kaza, a wuri kaza an yi kaza. Bai da tunanin ya ɗauke ta yau su ɗan fita su je su ɗan ga wani abu, ko su ɗan fita su je su shakata a wani wuri, bai da wannan tunanin. In an yi wannan maganar magani yake wannan ai rayuwar bariki ce, ai wannan ai sai arna, ai wannan sai waɗanda ba su da addini. Kai ne dai baka san addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wanda ya san addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san yadda ake mu'amala da iyali, ya san yadda ake nishaɗi da shaƙatawa a cikin gidaje, ba wai kawai a zauna a gida a kulla ƙofa a yi ta zama shekara da shekaru babu wata rayuwa ta jin daɗi ba. Idan muka ɗauki rayuwar manzon Allah a ɓangarori da yawa, to wannan ba lokacin da za a iya ɗaukar rayuwar manzon Allah a tsawon shekaru ana tattaunawa a kanta a janibin mu'amalar shi da iyali. Illa dai babban al'amari shine mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya aiko shi ne domin ya zama abun koyi ga al'umma gabaki ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka ka zama Ahlus sunna kamar yadda kake Ahlus sunna a sa tufafi, Ahlus sunna a masallaci, to haka kuma ka zama Ahlus sunna a wurin mu'amala da iyalanka a cikin gida. Kada ka zama Ahlus sunna a masallaci kuma ɗan bid'a a wurin mu'amala da iyalai a cikin gida. Wannan shine zai sa rayuwar mu ta yi kyau, sannan Allah ya albarka a cikin mu'amalar mu da iyalan mu gaba ɗaya. Idan ba haka ba kuma, to rayuwar mu za ta ci gaba da kasancewa a irin halin da muka samu kanmu a ciki, wahala a waje, sannan kuma wahala a cikin gida, wahala a titi a tafiya, sannan kuma wahala a gari. Babu inda mutum zai je ya samu sauƙi a rayuwar shi. Da haka ka gyara gidanka da mu'amalarka da iyalinka, ko da ko ina ya maka kunci, ya zama gidanka idan ka shiga kuma za ka samu zaman natsuwa da kwanciyar hankali da aminci a rayuwa. Wannan kuma bai taɓa samuwa sai idan mutum ya yi koma ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aiki da ita. Duk wani da za ka ɗauki rayuwar shi kai koyi da ita a wurin mu'amalar zamantakewa ta rayuwa, to sai ka kai inda za ka samu matsala a wannan koyin da kake yi, banda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ita kaɗai ce kamala tsantsa wadda babu naƙasa, babu aibu, babu tawaya a cikinta. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi iyakar iyawanmu wurin koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam a dukkanin rayuwarmu, a kuma mu'amalarmu da iyalanmu da kuma sauran al'amura na yau da kullum. Allah muke roƙo ya ba mu ikon koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya raba mu da bid'o'i da koyi da waɗanda suke maƙiya Allah a rayuwarmu gaba ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da shugabanninmu, ya sanya su a hanya madaidaiciya, ya zaunar da ƙasar mu da lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Alhamdulillah. الحمد لله رب المشارق والمغارب، خلق الإنسان من طين لازب، ثم جعله نطفة بين الصلب والترائب، وخلق منه زوجه وجعل منهما الأبناء والأقارب. نحمده تعالى حمد الطامع في المزيد والطالب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي الغالب، وشهادة متيقن بأن الوحدانية لله أمر لازم لازب، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب، جعله الله عز وجل قدوة للأمم وقمة الهمم ودرة المقربين والأحباب. ركب البعير ونام على الحصير وخصف نعله ورتق الثياب، أضاء الدنيا بسنته وأنقذ الأمة بشفاعته وملأ للمؤمنين براحته من حوضه الأكواب.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحساب. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقوى الله خلفا من كل شيء، وليس من تقوى الله خلف. أيها المؤمنون، إن من مظاهر الخيرية عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في تعامله مع زوجاته الجانب التعاوني، فكان صلى الله عليه وآله وسلم يعاون أهله في المنزل مع كثرة الأعباء الملقاة على عاتقه. عن الأسود قال: سألت عائشة رضي الله عنها ما كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ قالت: كان يكون في مهنة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. وفي رواية: كان بشرا من البشر يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يتعاون مع أهله على الخير. قال عليه الصلاة والسلام: إذا استيقظ الرجل من الليل وأيقظ أهله فصليا ركعتين كتبا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. أخرجه أبو داود وابن ماجه وابن حبان. وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفق عليه. وكان عليه الصلاة والسلام يستشير زوجاته في بعض شؤونه حتى في القضايا الكبار. وحسبنا في ذلك تلك المشورة التي قدمتها أم سلمة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم الحديبية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا رب يا أكرم الأكرمين. أقول ما تسمعون وأستغفره لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله برحمته اهتدى المهتدون، وبعدله وحكمته ضل الضالون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تركنا على محجة بيضاء لا يزيغ عنها إلا أهل الأهواء والظنون، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن من مظاهر الخيرية عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في تعامله مع زوجاته الجانب الجمالي، فكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أجمل الناس، وكان مع هذا الجمال متجملا، وقد ظهر تجمله صلى الله عليه وآله وسلم في شؤونه كافة، وخاصة في حياته الزوجية. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يحافظ على نظافة جسده، فرعايته صلى الله عليه وآله وسلم لجميع وسائل التنظيف في سائر أعضاء جسده أمر واضح غاية الوضوح في سيرته، بل عد ذلك من خصال الفطرة. وسئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. رواه مسلم. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يهتم بمظهره الخارجي، فيمتاز بجمال هيئته وأناقة ملبسه وطيب رائحته وترجيل شعره. وكان يقول: إن الله جمال، إن الله جميل يحب الجمال. أخرجه مسلم. وكان يرجل شعره تارة وترجله له إحدى زوجاته تارة أخرى، وكان يسدل شعره ثم فرقه. فلا شك أن التجمل باب من أهم أبواب حسن المعاشرة للزوجة، كما أن ترك التجمل باب من أبواب سوء المعاشرة. عباد الله، من مظاهر الخيرية عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في تعامله مع زوجاته الجانب الترفيهي، ومن ذلك إقراره صلى الله عليه وآله وسلم أهله النظر إلى اللهو المباح يوم العيد وممارسة الرياضة البدنية معهن كسباقه مع عائشة رضي الله عنها، وكان يصحبهن في سفره ويتبادلان أطراف الحديث، ويسمح لهن بالمزاح والدعابة المباحة عنده صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا عباد الله، إن جوانب تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله كثيرة، وهذا طرف منها. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بها. يا رب صل على النبي وآله ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. يا رب صل على النبي وآله ما كوكب في الجو قابل كوكبا. يا رب صل على الذي أدنيته من قاب قوسين الجناب الأقربا. بالله يا متلذذين بذكره صلوا عليه فما أحق وأوجبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.